Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 26 ga watan Rajab shekarar 1447, daidai da 16 ga watan Janairun shekarar 2026. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayyar Abuja ta kori ƙarar da aka shigar da sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, na gwamnatin tarayya ta shigar. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Chizoba Orji ne ya soke ƙarar biyo bayan buƙatar da lauyan mai gabatar da ƙara, Oduronke Emmanuel, ya gabatar da dakatar da ƙarar. Gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo ya bayar da umarnin rushe wani gini da ke Idoji, ƙaramar hukumar Okene. Gwamnan ya bayar da umarnin ne a ranar Alhamis ta cikin wata sanarwa. Umarnin na gwamnan na zuwa ne biyo bayan sahihan bayanan sirri da ake danganta wurin da aikata miyagun laifi. Gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji ya jinjina wa sojojin Najeriya bisa kishin ƙasa, jajircewa da sadaukar da rayukansu don kare martabar Najeriya. Gwamnan ya yabawa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa amincewa da kafa sansanin Bataliya ta 148 a jihar, inda ya bayyana matakin a matsayin wani shiri na tsaro ga al'ummar jihar. Kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar PDP ya amince da naɗin kwamitocin riƙo da za su kula da harkokin jam'iyyar a jihohin Delta, Enugu, Imo, Rivers da Osun. A wata sanarwa da mai ɗauke da sanya hannun sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Theophilus Danckashan ya fitar a ranar Alhamis, ya ce kwamitin ya yi naɗin ne a madadin kwamitin zartarwa na ƙasar. Wasu mutane bakwai sun mutu a wani haɗarin mota da ya afku a hanyar Damaturu zuwa Damagum a ƙauyen Gaggaba a ƙaramar hukumar Funa a jihar Yobe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Dungus Abdulkarim, ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 1:20 a daren ranar Alhamis. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ta tace, Khadija Ahmad Tahir, sai da na karanto, Saudat Abubakar Yusuf, nake cewa mu wuni lafiya.